Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin ce ke maku barka da shan ruwa tare da fatan kun wuni lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila za ta katse wutar lantarkin Gaza. Hukumar tsaron farin kaya ta Amurka ta harbe wani mutum riƙe da bindiga a kusa da fadar White House. A filinmu na Lafiya Zinariya za ku ji matsalolin da mata masu juna biyu ke fuskanta a wasu jihohin arewacin Najeriya.
A cikin kaso 100 ana samun mata kusan kaso 35 wanda suke rasa rayukan sauran haihuwa, imma wanda suke rasawa tun daga matakin gida kafin a zo asibiti da kuma wanda suke rasa bayan an zo asibiti.
To muna kuma tafe da karatun ɗaya daga cikin labaran hikayata, amma kafin nan zan fara da karantu mako labaran duniya. Isra'ila ta sanar da katse wutar lantarki a Gaza a wani mataki da ake ganin ta ɗauka domin tursasa Hamas ta saki dukkan sauran waɗanda take garkuwa da su matan 59. Ministan makamashin ƙasar ya ce ya umarci kamfanin rarraba wutar lantarki na ƙasar da ya dakatar da wutar lantarki zuwa zirin. Ya ƙara da cewa gwamnatin ƙasar za ta yi amfani da duk wata hanya da za ta iya yi domin dawo da waɗanda ke hannun Hamas ɗin gida.
The government says it has not ruled out cutting off water supplies too.
Wakilin BBC ya ce gwamnatin ta ce tana nazarin katse hanyoyin ruwa zuwa zirin bayan ta hana shigar da dukkan kayan agaji a makon da ya gabata. Rahotanni daga ƙasar na cewa tattaunawa tsakanin Hamas da Amurka ta mayar da hankali ne kan sakin wani Ba'amurke ɗan asalin Isra'ila, Edan Alexander. Matashin mai shekara 21 ya yi aiki a rundunar sojin Isra'ila, kuma an yi amanar cewa shi kaɗai ne ɗan Amurka da ke raye a hannun Hamas a Gaza. Hamas ta ce za ta saki Ba'amurken ne a wani ɓangare na kawo ƙarshen yaƙi a Gaza, sai dai Isra'ila ta nuna turjiya kan hakan.
I think that a conversation and a dialogue is very important.
Ɗaya daga cikin wakilan Amurka ke ke cewa a tunanina tattaunawar tana da mahimmanci sosai, sai dai ba za ni iya cewa an yi nasara ko kuma ba a yi ba a yanzu. Babban attajirin na Elon Musk ya ce ba zai taɓa hana Ukraine damar amfani da hanyar sadarwar intanet na Starlink ba, duk yadda ya kai ga kin amincewa da dukkan wasu tsare-tsaren Ukraine ɗin. Elon Musk, wanda mai ba shugaba Trump shawara ne, ya ce ba zai yi amfani da hanyar sadarwar ba wajen cimma wata manufa. Tun da farko dai ya yi kirarin cewa dakarun Ukraine da ke fagen daga za su samu gagarumar koma baya idan har ya katse hanyar sadarwar ta Starlink. To labaran na zo maku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar tsaron farin kaya ta Amurka ta ce ɗaya daga cikin jami'anta ya harbe wani mutum riƙe da makami a kusa da fadar White House a jiya Asabar da maraice. Hukumar tsaron farin kayan, wadda ke da alhakin tsaron shugaban Amurka, ta ce mutumin ya je babban birnin Amurka daga jihar Indiana a mota. 'Yan sandan Indiana ne suka sanar da su game da bulaguran mutumin. Kakakin hukumar ya ce tuni aka garzaya da mutumin zuwa asibiti kuma ba a san halin da yake ciki ba. Ya kuma kara da cewa babu jami'in hukumar ko guda ɗaya da ya jikkata a lokacin faruwar lamarin. Shugaban sashen tsaro na ƙungiyar tarayyar Turai ya bayyana shirin ƙungiyar na kashe euro biliyan 800 kan tsaron ƙasashen ƙungiyar nan da shekara 4 masu zuwa. Yayin da yake zantawa da BBC ya ce kudirin wani mataki ne na aikewa da saƙon gargaɗi kan Rasha da ta jingine ƙudurinta na mamaye ilahirin Ukraine. A mako mai karewa ne dai Faransa da Birtaniya suka fara baiwa ma'aikatar tsaron Ukraine tallafin kuɗi wanda suka samu ta hanyar kuɗin ruwa daga kadarorin Rasha da ƙasashen suka ƙwace na biliyoyin daloli. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai filinmu na Lafiya Zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya daga nan sashen Hausa na BBC. Mai gabatarwa Habiba Adamu. Shirin na wannan makon zai duba irin abubuwan da ke janyo mace-macen mata masu juna biyu.
Lafiya ta Duniya ta ce, ƙoshin lafiyar mace mai ciki shine kasancewar ta lafiya a lokacin goyon ciki da wurin haihuwa da kuma bayan haihuwa. Sai dai alƙalmar da hukumar ta wallafa a shafinta na intanet a watan Afrilun shekarar 2024 sun nuna cewa yawan mace-macen mata masu ciki ya kai 287,000 a faɗin duniya a shekarar 2020. Amma a tsawon shekaru 20, wato tsakanin shekarar 2000 zuwa shekarar 2020, an samu raguwar mace-macen mata masu juna biyu da kashi 34 a faɗin duniya, inda gabashin nahiyar Turai da kudancin Asiya suka samu gagarumin rage matsalar. Gabashin Turan dai ya rage matsalar da kashi 70 cikin 100, yayin da kudancin Asiya kuma ya rage da kashi 67 cikin 100. A shekarar 2020 kaɗai, ƙasashen kudu da hamadar Saharar Afirka nan ne inda aka samu kashi 70 cikin 100 na mutuwar mata masu juna biyu, wato rasa rayukan mata 202,000. Yayin da a ƙasashen da ke yankin kudancin Asiya aka samu mace-macen masu ciki kashi 16 cikin 100, wato 47,000 a wannan shekarar. A wata makala da hukumar lafiyar rashin Afirka ta wallafa a watan Maris ɗin shekarar 2023 ta bayyana cewa a shekarar 2020 an samu mutuwar mata masu juna biyu 531 a cikin kowace haihuwa 100,000 a nahiyar. Wato Afirka ne aka samu kashi 69 cikin 100 na mace-macen mata masu juna biyu da aka samu a faɗin duniya a wannan shekarar. Hukumar ta ce wasu daga cikin manyan matsalolin da ke janyo mace-macen na mata masu juna biyu sun hada da zubar da jini, kamuwa da ƙwayoyin cuta, da cutar hawan jini na masu ciki, da matsalolin da ake samu a wurin haihuwa da kuma zubar da ciki. Ƙasar da tafi kowace fuskantar yawaitar mace-macen mata masu ciki a Afirka ita ce Sudan ta Kudu, inda ake samun mutuwar mata 1,223 cikin kowace haihuwa 100,000. Sai ƙasar Chadi da ke binta da mutuwar masu juna biyu 1,063, sai ta ukunsu Najeriya, wadda ita kuma mutuwar matan masu juna biyu ta kai 1,047 a cikin kowace haihuwa 100,000. Wasu ƙasashen da alƙalmar hukuma suka nuna cewa sun yi rawar gani wajen rage matsalar Afirka sun hada da Saliyo, inda mace-macen matan ya ragu da kashi 60 cikin 100, wato aka samu mutuwar mata masu juna biyu 443 cikin kowace haihuwa 100,000 idan aka kwatanta da shekarar 2017 lokacin da ƙasar ta samu mace-macen mata masu juna biyu 1,120 kan kowace haihuwa 100,000 masu rai da aka samu. Wasu ƙasashen Afirka da suka samu raguwar mace-macen matan sun hada da Tanzania da Eswatini da Mauritania da Ethiopia da kuma Eritrea. Najeriya na daga cikin ƙasashen da aka samu karuwar mace-macen mata masu ciki a shekaru uku daga shekarar 2017 zuwa shekarar 2020 ɗin, da alƙalman suka tashi daga 917 zuwa 1047 a cikin kowace haihuwa 100,000. A waɗannan shekaru uku, ƙasashen Gini Bissau da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Benin da Zambia da Comoros da Kenya da Mauritius da Namibia da Sao Tome and Principe da Lesotho da Madagascar da Malawi da kuma Rwanda sun samu karuwar mace-macen mata masu juna biyun ne. To a Najeriya, jihar Katsina da ke arewa maso yammacin ƙasar ta kasance ɗaya daga cikin jihohin da ke sahun gaba wajen mace-macen mata masu juna biyu. Kuma a wata ziyara da Lafiya Zinariya ta kai jihar, na zanta da wata mai ciki wadda ta fara bayyana mini sunanta kamar haka.
Sunana Aisha Sani, ina da ciki wata 7.
Wannan ne cikinki na fari ko kuwa?
A'a, wannan na huɗu ne.
To kamar waɗanne matsaloli kike fuskanta yanzu?
Ba dai abin da ke damuna gaskiya. Lahiya lau nake gaskiya.
Kina haihuwa ne a gida ko ana zuwa asibiti?
Haihuwa ta dai uku, amma gaskiya gida nake yin ta lahiya lau. Ba matsalar komi.
To kikan yi haihu ne a gida a tare da ungozoma ko kawai in naƙuda ta zo haka ake yin ta?
In dai ta kama ka tun da wuri, za ka yi ta tun da wuri ka gama kamun a kai ga tahiya asibitin ma ka yi, sai dai a nemo mutane. Ka yi ka gama. Na yi ta farko tare akwai mutane wurina. Ta biyu ma da ne akwai mutane wurina. To ta ukun ce na yi ni kaɗai na yi ta, sai dai aka nemo mutane kuma lahiya lau na yi ta.
Idan kika zo haihuwa ana nemo ungozoma ne ko kuwa a'a kawai mutane da ke wurin ne ke taimaka miki?
Mutanen dai da ke wurin dai su ne ke taimakawa he in ka haihu sannan a nemo ungozoma.
Yanzu wannan cikin ma akwai fatan zuwa asibitin ko a gida ake tunanin za a haihu?
Wannan ana dai sa ran dai in Allah ya kawo ta lahiya a yi ta gida.
Me yasa ba ki son zuwa asibiti?
To, Saboda tahiya asibitin in ba dai an ce maka ka shirya a dai a kai ka asibitin ba, in ba dai kamar an ga ko matsalar ta matsa maka ba sosai a ce maka a tashi a tai asibiti. Amma dai ba a saurin tahiya asibiti dai sai an ga abin da Allah yi.
Kuna da nisa da asibiti ne daga nan ƙauyen 'yan ɗakin?
Asibiti ba ta da nisa dai sosai, tana can ƙarshen yamma ita kuma.
Kamar a nan ƙauyen 'yan ɗakin, daman yawanci mata sukan je asibiti ne a haihu ko a'a akan haihu ne a gida?
Yawanci wasu suna zuwa asibiti suna haihuwa, wasu kuma suna tsayawa gida suna haihuwa. To wasu kuma da sun ji alamunta dai sai su tafi asibiti. Wani kuma ko ya ji alamunta in ba ji matsalar ta mai yawa ba sannan ya tafi asibiti.
Kamar kin taɓa gamawa da wata wacce ta haihu kuma aka samu matsala a gidan?
Kana jin ana ba da labarin wasu na haihuwa, mace ta haihu sai ta haihu lahiya, ko a ce uwa bata biya ba sannan a tai asibiti, ko kuma jini ya gabce mata a ce a tai asibiti sannan.
Ki baki fargaban irin wannan da kike haihuwa a gida, kuma gashi yanzu kina da tsohon ciki kuma kina tunanin sake haihuwa a gida?
To muna dai sa ran to in ta kama din wannan ka gwada tahiya asibitin ka gani, saboda baka san abin da Allah za yi ba nan gaba. Amma dai yanayin dai rayuwa dai kana dai zanne baka dai da sana'a dai haka dai mai kwari kwari he dai surfafa da taɓarya, tunda ko yanzu irin tsayuwar da nike yi in gidan shine nike yi.
Har cikin ya tsufa ana sarfe?
Eh, in ma ka zanna haka nan ya kai ta zama kai ta runguma hannuwa haka nan. To in ka ɗan yi ka samu.
To Allah ya raba lafiya.
To amin.
Ambasada Khadija Suleiman Saulawa ita ce shugabar wata ƙungiya mai zaman kanta da ake kira Kundija a jihar ta Katsina. Ƙungiyar ta ce ta kwashe shekara 9 tana rajin kare haƙƙin mata da ƙananan yara da na mutane masu buƙata ta musamman a jihar. Khadija ta bayyana mini cewa
Za ki ga ana samun matan da ba su yadda su je asibiti ba lokacin da suka samu ciki, ba su yadda da asibiti ba ko magungunan asibiti. An fi yadda da jike-jikenmu na gargajiya a gida tun daga matakin cikin ma yana ɗan ƙarami har ya zuwa sadda za a haife shi. Musamman ma aka ce shi cikin ya girma an zo haihuwa, za ki ga cewa an ɗauko unguwar zomannin gargajiya wanda in mutum yana buƙata a ƙara shi lokacin da zai haihu, za ki ga cewa an samu reza ko wani abu daga gida, unguwar zoma ta ƙara shi ba tare da ta san in ta ƙara shi ta ya za ta ɗinke shi ba. Za a ce ai in an ƙara shi za a amfani da magungunan gargajiya ne wajen ganin cewa ya warke. Wani lokaci za ki ga an samu doguwar naƙuda. Idan ana zaune a gida, unguwar zoma ba ta san ya za ta yi da kai ba, amma idan aka zo asibiti za ki ga cewa an taimaki mutum ko yaya ne ya samu ya haihu cikin aminci.
To kamar yaya za ki bayyana girman wannan matsala musamman a jihar ta Katsina?
Gaskiya matsalar mace-macen mata a wurin haihuwa tana da yawa. Zan ce a cikin kaso 100 ana samun mata kusan kaso 35 wanda suke rasa rayukansu wurin haihuwa, imma wanda suke rasawa tun daga matakin gida kafin a zo asibiti da kuma wanda suke rasawa bayan an zo asibiti. Musamman ma irin ƙananan yaran da zaki ga an musu aure a ƙauyuka, irin 'yan shekaru 13, 14, tunda har yanzu ba a daina musu wannan auren ba. Zaki ga sun zo wurin haihuwa, in ba a yi gaggawa kai su asibiti ba, zaki ga sun rasa rayuwarsu. Sannan kuma akwai wanda su ma zaki ga an kai su asibitin, amma saboda sakaci wani lokaci irin na ma'aikatan asibitin, zaki ga cewa an zo yarinya kafin ta kai ga haihuwar ta zo ta mutu, ba a ɗauka wani mataki na musamman a kanta ba.
Kin magana sakaci daga ɓangaren ma'aikatan asibiti, shin akwai wani abu da ƙungiyar taku take wurin faɗakar da su a ɓangaren ma'aikatan jinya akan hakan?
Tun mu da iyakan namu ƙoƙarin shine idan muka ga ɓanna muna ƙoƙari mu tunkari kamar ita gwamnati, mu wayar da kan al'umma, ko kuma mu je ofishin da ya fi kusa na gwamnati mu ci ga abin da muke tunani muna so a gyara. Sannan su kansu akwai wanda in muna zazzane da su irin ma'aikatan, muna tambayar su irin yaya suke tafiyar da ayyukan su wurin tabbatar da cewa rayuwar mata ta yi tsawo a wurin haihuwa.
So kamar a cikin wannan ayyukan wannan ƙungiya da shekara 9, me ko taɓa gani da faɗa ga miki hankali?